To sai kuma hukunci na biyu. Idan ka shiga bayan gidan, ba za ka tsuguna ba? To za ka fuskanci ina ne a wajen tsugunan? Da ka fuskanci gabar ne ko yamma ko kudu ko arewa? Tunda ai mun ce mu addinin mu komai ya koya mana, ba wani abu wanda musulunci bai ce ga yanda za ka yi ba. Wannan kadai ya isa ka yadda ka gane cewa addinin na Allah ne, domin inda kirkiran wani ne, ba wani halittan da zai yi wani rubutu ya sa komi a ciki kuma ya iya tuna komi. Akwai? Ba zai yiwu ba. Sai ya ce hukumu istiqbalil qibla wastidbariha hala qada'il haja. Hukuncin fuskantar alƙibla daɗa ko bawa alƙibla baya. Ko ai in ka fuskanci alƙibla ya zama ka bawa yamma baya kenan. In ka fuskanci yamma kuma ka bawa gabar baya. To meye hukuncinsa a lokacin da ake samu aka zo biyan buƙata? Sai ya ce al'aslu, asalin zance shine annahu yajuzu lil insani hala qada'il hajati an yastaqbila ko ayi jihatin sha'a. Asali ya halatta idan mutum ya zo, Allah ya saka da alheri, idan mutum ya zo qada'ul haja ya fuskanci duk jihan da ya ga dama, duk gefen da ya ga dama. Shine asali ko? Madalla. Wa fihi irshadun wa hunaka dalilun dalla ala man istiqbalil qibla wastidbariha. To tunda muna ginuwa akan asali, to sai aka ce kuma ga wani dalili wanda ya zo sukutun da guda ya hana fuskantar alƙibla ko ba wa alƙibla baya. Na bara an gane, ya ce a bisa asali a addini an yadda ka tsuguna yadda ka ga dama, ko ka tsuguna ka fuskanci gabar ko ka fuskanci yamma ko ka fuskanci kudu ko ka fuskanci arewa. Haka ne a al'ada a asali. To sai aka ce ga wani kuma hadisi da ya zo sai ya hana a fuskanci gabar ko a bawa gabar baya in za a biya buƙata. Mun gane wannan? Menene hadisin? Hadisin shine hadisin Abu Ayyub, wa huwa hadisu Abi Ayyub radiyallahu anhu as-sabitu fi sahihain. Shine hadisin Abu Ayyub al-Ansari wanda ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa la tastaqbilul qiblata fi gha'itin wala bawlin wala tastadbiruha. Yace ya ku bayin Allah, la tastaqbilul qiblata, kada ku fuskanci alqibla fi gha'itin, lokacin da za ku yi ga'iti, za ku yi kashi, wala baulin, ko lokacin da za ku yi bauli, wala tastadbiruha, kuma kar ku bawa alqibla baya, walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ku yi kudu ko ku yi arewa. Jama'a muna gane? Yace wal hadisu fihi nahyun ala istiqbal alqiblati wastidbariha. Idan muka kalli wannan hadisi, kuma gashi hadisi ne sahihi wanda Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa har guri biyu. Na ɗaya ya fitar da shi a shafi na 144, ya sake maimaituwa 394. Imam Muslim ya fitar da shi 264, Imam Abu Dauda hadisi na 9, Imam Tirmizi hadisi na 7 na 8, Imam Nasa'i na 21, Ibn Majah na 318, Imam Ahmad ya fitar da shi wuri biyu, hadisi na 67 da kuma na 33. Dukansu sun fitar da wannan hadisi, hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Me hadisin yake faɗa? Kira yayi cewa kar a fuskanci alƙibla ko a bawa alƙibla baya a lokacin da za a yi tsuguno domin biyan buƙata. Jama'a muna tare? Sai ya ce wa fihi irshadun ila ma yastaqbiluhu wa huwa ash-sharqu aw al-gharb, wa hadha al-hadithu khitabun li ahli al-madinati. Yace hadisin kaman ana magana ne da mutanen Madina cewa kar ku fuskanci alƙibla, kar kuma ku bawa alƙibla baya. Sai yake cewa sai dai ku fuskanci gabar ko yamma. Kaga na yi da su kenan. Kamar mu kuma sai mu ce sai dai ku fuskanci kudu ko arewa. Shine yasa ban ba mu alƙibla baya ba kuma ban fuskanci alƙibla ba.
To wa iza qala qa'ilun, da wani zai ce mana ala yajuzu an yakuna nahaya, an yakuna nahyu ko an yakuna an istiqbal al-qiblati wastidbariha hala qada'il hajati lil karaha. Shin yanzu wannan hanin da aka ce kar mu fuskanci alƙibla ko kar mu ba mu alƙibla baya, hani ne na karaha, na makaruhi? Da wani zai ce wannan hanin kan makaruhi ne ko wajibi ne, ko ya ce mana shi a ganinsa makaruhi ne, ba ana nufin wajibi ba ne. Ai mun gane ma'anar makaruhi. Me makaruhi? In an ce abu makaruhi ne, me ake nufi? Ana nufin abinda aka buƙaci karkayi amma ba dole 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 karkayin ba, an fi son ya zama baka yi ba. Ko masadirut tashri guda nawa ne? Masadirut tashri ai guda shida ne, wasu malamai sun ce biyar. Malikiya, mu Malikawa ne, malikiya masadirut tashri a wurin mu guda shida ne. Ko ai na ce masadirut tashri, ahkamut taklifiyya, sorry, ahkamut taklifiyya guda shida ne. Hukunce hukunce da aka ɗora maka kai a matsayinka na musulmi, abubuwa guda shida. Na ɗaya, akwai abinda aka ce wajibi ne ka yi shi. Na biyu, akwai abin da aka ce wajibi ne ka bar shi, wato haram kenan. Shine al'ijabu wa tahrim, abin da dole ka yi, kama a ce aqimus salata wa atuz zakata, ku ba da sallah, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi wannan dole ne. Sannan akwai abin da yake dole ka bari, kaman wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, kaga dole a bari. Biyu kenan. Akwai abin da kuma aka ce kar ka yi, amma ba ce dole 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 kar ka yi ba. Haka ne ko? Wato shine ake kira makaruhi. To a makaruhin nan malikiya sai suka zo da me misalin makaruhi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza dakhala ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, fala yajlis, kar ya zauna, hatta yusalli raka'atan, har sai yayi sallah raka'a biyu, wala tajawwazahuma, kuma yayi su a taƙaice. A addinin mu in ka shiga masallaci, ko da a yi mitin ko za a ji wa'azi, an fara wa'azi can sai ka zo, za ka zo kana da alwala, in za ka shiga masallaci, kana shiga ba za ma za ka yi ka ji wa'azi ba. Annabi ya ce kar ka zauna sai ka yi sallah raka'a biyu tukunna, ka yi gaisuwa wa masallaci, saboda ɗakin Allah ne ka zo, kuma wurin akwai mala'iku, ka nuna kai mai ɗa'a ne. Jama'a muna ganewa? To wannan umarnin na cewa in mutum ya shiga masallaci kar ya zauna, ai an hana ka abu ne, amma ba hani na cancan ba, shi ake kira makaruhi ne ka zauna ɗin. Jama'a muna ganewa? To bayan wannan makaruhin sai akwai wani abu kuma da ake kiran shi khilaful aula. Ake kiran shi mene? Khilaful aula. Khilaful aula shine abinda ba a kira shi an ce kar ka yi ba, amma kuma an yi umarni da saɓaninsa. Abinda shi a kan karan kansa ba a ce kar ka yi ba, amma an ce ka yi akasinsa. Ai duk lokacin da kuma aka ce ka yi akasin abu, to ashe an hana ka abin kenan. Misali, idan na ce maka zan fi son ka tsaya haka, da na fi son ka tsaya a nan, ko? Kaga ashe kamar na ce kar ka zauna ne. Eh? Kaga abin da ya fi shine ka tsaya. Idan ka zauna ka yi abin da ba shi na fi so ba. Jama'a mun gani? To wannan shine ake kira khilaful aula, shine na huɗu. To sannan kuma akwai al'ibaha, irin abin da yake mubah ne, halal ne, ma'ana shari'a yayi shiru, bai ce ka yi ba, bai ce kar ka yi ba. Ko? Bai ce ka yi ba, bai ce kar ka yi ba. Jama'a muna gane? Misali shan ruwa a gora, kaga ai bai ce wai in da ka sha ruwa dole ka sha a gora ba, ko kuma sai ka tsiyaye. Akwai wani wannan? Kaga iba halal ne. Illa iyaka in ka ce to baran sha a gora, to akwai dokar musulunci.
Na ka sha a gora. Me ne dokan musulunci na shan abu a gora? Karka, na'am. Yawwa, Allah ya maka albarka. Doka ne a addininmu, in za ka sha abu a gora, one, it must be transparent. Kar ka sha abu a dukunkunan da baka san meye ba. Sannan ka duba. Mun karanta shi a Riyadu Salihin in ba ku manta ba. So wayannan abubuwa su ake kira al-ahkam at-taklifiyya: al-ijab, at-tahrim, al-ibaha, an-nudubu shine mustahabi, abinda aka ce kai amma ba a tsananta ba wurin cewa kai ko. Sannan kuma khilaful aula, sannan kuma al-ibaha. Wayannan su ne guda shida. To ya ƴan uwa, abinda malam yake faɗa a nan shine, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce kar ku fuskanci alƙibla idan za ku yi fitsari ko kashi, mana in za ku yi qada'ul haja. Shin wannan doka yana matsayin dole ne ko yana matsayin makaruhi ne? Ai mun gane tambayan. To ga ansar kamar haka. Sai ya ce fal jawabu al aslu fi nahyi lit tahrimi ma lam yujad dalilun. Ansan shine asali a addininmu, duk lokacin da annabi ya ce kar a yi abu, to ana ɗaukansa haramun ne a yi abin, sai in akwai dalilin da ya gwada cewa abin ya tashi daga haramun ya koma makaruhi. Ai mun gane, mun gane wannan. A karon farko in ka ji annabi ya ce kar a yi abu, to ana gina shi a matsayin haramun ne a yi abin, sai in akwai dalili da yake gwada cewa wannan abun ba haramun ba ne ba, makaruhi ne. Summa innahu yu'ayyidu zalika anna Aba Ayyub rawa alhadisa qala qadimna ash-shama fawajadna marahida qad buniyat nahwa al-ka'bati فتنتحرف عنها ونستغفر الله. قد دل هذا على أن النهي للتحريم لأن استغفار في مقام المعصية. Yace wani abin da zai dada tabbatar maka cewa wannan hani din, hanin nan yana nan a matsayinsa na wanda aka sani cewa daga zaran annabi ya hana ka abu to haram ne ka aikata, shine shi Abu Ayyub al-Ansari da ya kama mana wannan hadisi yace daga nan sai muka je ƙasar Sham ko garin Sham. Ina ne Sham? Syria kenan. Da muka je Syria sai muka ga a nan gurin almarahid qad buniyat, saboda dama ci gaban su da development ɗinsu yafi na mutanen da suke Hijaz. Sai muka ga bayan gida duk an gina su. Za ka ga mutum ya gina gida, ya yi tsarin shi, amma bayan gidan shi yana fuskantar alƙibla, ya sa ko squat, kuma squat ɗin ya bayu zuwa ga zai kalli alƙibla ko yawa, ko kuma an gina masallaci a bayan gidan shi ma an gina shi, sai aka yi tsarin ta yadda wurin tsugunan kuma ya fuskanci alƙibla. Abu Ayyub al-Ansari sai ce da muka je sai muka ga a Sham an gina wuraren tsuguno, marahida, ma'ana wuraren bayan gida, bunyat, an gina su kuma duk suna fuskanta alƙibla. Sai muka zamana dole za mu shiga mu kama ruwa, amma sai mu yi ƙoƙari dai mu ɗan kaucewa alƙiblan, sai mu yi istighfari. Sai ce to ashe wannan ya gwada Abu Ayuba ya ga ya fahimci cewa wannan hanin fa ba hani na makaruhi bane ba, hani ne na haram, shi ya sa ma yayi istighfari. Amma muna gane. Sai ya ce hadisu Abi Ayuba, wannan hadisi na Abu Ayyub al-Ansari da yake cewa la tastaqbilu al-qiblata fi ga'itin wala bawlin walakin sharraqu aw gharribu. Allah ya saka da alheri. Hadha al-hadisu amun ولهذا أخذ بأمومه شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، وقال إنه لا يجوز استقبال القبلة واستدبارها لا في فضاء ولا في بنيان. Yace wannan hadisi na Abu Ayyub al-Ansari amun ne. Dama ilimin usul akwai abin da muke kiran shi am da khas, ko al'amu da al-khas. Al'am shine wanda zai zo ya sha male hukunci gaba ɗaya.
Ma'ana wannan hadisin ya haɗa hada ya generalizing, ya zo ne in a generic form, ya haɗa da a bayan gida, a jeji ne ko a gida ko a gari, ya haɗa da a jeji ne ko a gari. Shi ya sa ma Shekul Islam Ibn Taimiyya ya fahimci abin a haka a fiƙihunsa, a mazhabin Ibn Taimiyya yana cewa la ya juzu, baya halatta, istiqbalul qiblati, a fuskanci alqibla, wastidbariha, ko a bata baya, la fi fada'in wala fi bunyan, a cikin gine-gine ne ko kuma a sarari, a jeji ne ko a gari, duk yadda za a yi, idan za ka yi structure ɗin gidanka, tun daga tsarin ka tabbatar da ka yi tsarin bayan gidan, in mai tsugunawa ya yi tsugunawa ba zai fuskanci gabar ko yamma ba. Jama'a, muna gane? Wannan shine mazhabin Ibn Taymiyyah, wannan shine mazhabin Hanabila. Kuna ji na? Yawwa. To amma kar mu damu, mu ci gaba. Amma wa zahaba ba'dul ulama, wasu malamai su ko suna da fahimtan cewa ila anna hadisa Abi Ayyuba bil fada, wa amma fil bunyan fa yajuzu istiqbal al qiblati wastidbariha. A saurara. Na'am. Are we together? Good. Sai yake cewa wasu malamai suna da fahimtar cewa anna hadisa Abi Ayub, hadisin Abu Ayyub al-Ansari ɗin nan, khasun bil fada, yana magana ne kadai akan daji. Idan kana daji ko kana sarari, ba a cikin gini ba, to haramun ne ka fuskanci alƙibla ko ka bawa alƙibla baya. Ka je gona can sai ka ji za ka yi tsuguno, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa ba ka yi ta gabar daɗa ko ta yamma ba, ba ka fuskanci gabar ba, domin ka fuskanci gabar ka ba wa alƙibla baya, ko ka ba wa alƙibla gaba, kuma ba ka fuskanci yamma ba, don ka fuskanci yamma ka ba wa alƙibla baya. Sai dai yadda za ka yi shine ta kudu ko ta arewa. Amma idan kana nan a gidanka ne, kuma an riga an gina gida, wani tsarin ma ba ya fito a haka ne, dole a plan ɗin ya fito a haka, to wannan ba matsala. Jama'a, mun gane wannan? Waddalilu, to waɗanda suka faɗa ka meye dalilinsu? Mun dai ji maganan farko da fiƙihun farko, fiƙihun Ibnu Taymiyya da mazhabinsa Hanabila, su ne babu sassauci a gari ne ko a daji ko a gida ne ko a ina. A Hambaliya ba a fuskantar gabar, ba a ba wa gabar baya. Me dalilin su? Hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Sai magana ta biyu. Magana ta biyu su ne waɗanda suka ce za a iya fuskantar alƙibla daɗa ko a bata baya a yi tsuguno in a cikin gida ne, in wurin a gine ne. Muna tare? Me dalilinsu? Dalilinsu shine hadisin Ibnu Umar, Abdullahi dan Umar, shi ma hadisin sahihi ne, inda yake cewa raqaitu yawman ala baiti Hafsa, wata rana na kwana a gidan Hafsa. Shi Abdullahi dan Umar ne kanin Hafsa, ko? Umar, Sayyidina Umar, Hafsa yar Sayyidina Umar. Sai yana yaro, dama yana daga cikin abadila, yara yan guda biyar da aka rayu da su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana ya je gidan yarsa sai ya kwana gidan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce fara'aitun nabiyya, sai na ga annabi ya qadi hajatahu, yana kama ruwa, mana yana biyan bukatansa, mustaqbil sham mustadbir al-ka'aba, yana fuskantar Sham, yana ba wa Ƙaba baya. Eh, kaga alƙibla ai shine Kaba kenan. Sai ce ni da idona na ga wannan. Sai suka ce to tunda ga hadisi ya nuna cewa annabi ya fuskanci Sham ya ba wa Kaba baya kuma a cikin gida, to mun gane ashe wancan dokan Ta shafi in a sarari ne ba a cikin gini ba, amma in a cikin gini ne to ya halatta. Jama'a, kun gane wannan mazhaba? Kun gane hujjanta? Allah ya dacar da mu. Sai yake cewa munaqashatun liman istadalla bi hadisi Ibn Umar fil jawaz fi istiqbal al qiblati wastidbariha. Lokaci yayi ko mu ci gaba da saura minti 3 kadai? Wai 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 wai. To malamai da aka kawo musu wannan sai suka ce mu muna da ta cewa da a wasa ƙwaƙwalwa kenan. To gashi kuma lokacin mu minti 3 ne. Wa idza qila ala yahtamil ala yuhtamal an yakuna min khasa'is rasul, waɗanda suka riki wancan fatawa na cewa ba makawa dole ba da a fuskanci alƙibla ba, sawa'un a bayan gida ne ko a cikin gida, sai suka ce to me yasa ba da mu ɗauki wannan magana ta bin Umar mu ce ai khususiyan annabi ne ba, tunda ai akwai khususiya. Mu annabi ya riga ya ba mu doka, kai yanzu da ka zo ka ce kaga annabi ya ba makaba baya, to ai sai mu ɗauka wannan khususiyar annabi ne, abu ne wanda yake ɓanci annabi kaɗai, mu kan ga already ga dokanmu. Sai malam ya ce to in ka faɗi wannan sai mu ce maka ai asali ba a ce abu khususiya ne sai da dalili. Ko ba gane ba? Yawwa, in ka ɗauka in ka ce khususiyan annabi ne, to shi ma sai ka kawo dalili. Ba haka kawai ne don ka ga annabi ya yi abu sai ka ce khususiyansa ba. Annabi duk abin da ya yi shari'a ne. In ka ce ba da mu yi koyi da shi ba a kai khususiya ne, to sai ka kawo dalili. Ko mu gane ba? Saboda mu Allah ya riga ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mu a tsarin mu duk abin da annabi yayi yana koya mana ne. Jama'a mun gane wannan? Da sai ka kawo dalili kuma ba dalili. Dan haka ba khususiya ba ne ba, annabi ya koya mana ne idan muna cikin gida muna da dama mu fuskanci alƙibla ko mu ba mu alƙibla baya. Mun ji ansa? Sai ya sake cewa wa iza qila ala yuhtamal an yakuna ar-rasulu qada hajatahu nasiyan. To kila wani zai zo ce a doka shine kar a fuskanci alƙibla don bayan gida, kar a bawa alƙibla baya. Abinda annabi yayin nan wanda Ibn Umar ya gaya mana, muna ganin ya manta ne. Kun gane? To a nan gurin sai a ce maka a'a, ƙa'ida ba a ce annabi ya manta abu sai in akwai dalili. Ya kai kasan ya manta ne, tunda shi ne ake kwaikwayon addini a wurinsa. Duk abin da ya addini ne, in mantuwa ne shi ne da bakinsa zai zo ya ce abu kazan nan kar ku ga na yi mantuwa ne. Ko ba haka ne ba? Shi yasa da ana sallah da annabi sai aka ga ya rage sallah, ai kawai ba a ɗauka yayi rafkanuwa ne ba, sanda aka tambaye shi an rage ne ko ka manta ne, sai ya ce ban manta ba kuma ba a rage ba. Sai aka gane cewa ya yi rafkanuwa ne, tunda shi ma mutum ne. Sai aka ce a'a, dole ɗayan biyu ya faru, domin sallan nan raka'a biyu ne muka yi. Don haka ba yadda za a yi ka ce mana annabi ya manta ne sai kana da dalili. Tunda ba ka da dalili, mun dai gane cewa in muna gidanmu ne muna da dama mu fuskanci ko ta ina. Ai jama'a muna ganewa. Yawwa. Sai ya sake cewa wa iza qila inna hadhihi almarahida buniya ala hadhihi alhay'a wa yas'abu ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam an yanharifa, fal jawabu anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama la yakunu an yaqirra ala khata'in wa munkarin, walau buniya ala khilafi al-mashru'i la amara ar-rasul sallallahu alaihi wasallama bihadamihi wa izalatihi. Ga wani abu na uku, ya ce idan kuma wani mutum ya zo ya ce maka ai abin da ya sa annabi ya bawa Ka'aba baya saboda bayan gidan shin an riga an gina ne, an riga an gina, ba dama ya ce a rusa, shi ne sa kawai ya yi haka. Eh?
Sai a ce ina annabi inda yin ba daidai ne ba, ba zai taɓa yin haƙuri ya ce bare ya yi haƙuri ya saɓa ma Allah ba. Annabi bayi da wannan sifan, da dole zai yi umarni a rusa, saboda ya tabbatar da mutane akan shari'a. Tun da bai yi umarni da a rusa ba, ya yi bayan gidan haka, to dalili ne na cewa ashe a yi tsugunan a hakan a gida halal ne. Na haka kowa ya bar bayan gidan shayin da take. Amma muna ganewa? Yawwa, amma in ka je jeji, to ka san ga dokan musulunci. In da ka yi tsuguno, banda gabar da yamma, sai dai kudu da arewa.